الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، إن من أكبر الحقوق وأوجبها على المسلم حق الوالدين، ولهذا قرنه سبحانه وتعالى بحقه فقال: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وكان من صفات الأنبياء عليهم السلام التي مدحهم الله تبارك وتعالى بها بر الوالدين. قال تعالى أن يحيى عليه السلام: وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وقال تعالى عن عيسى عليه السلام: وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. أيها الإخوة المستمعون، اعلموا أن المقصود ببر الوالدين هو الإحسان إليهما بجميع وجوه الإحسان قولا وفعلا. وعلى هذا وردت النصوص الكثيرة في الكتاب والسنة مرغبة في بر الوالدين ومحذرة من عقوقهما. قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه البخاري ومسلم في صحيحيهما عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. وجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنه في الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. أخرجه البخاري ومسلم. بارك الله لي ولكم في هدي كتابه الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, hudubar ma a wannan mako tana kiran ‘yan uwana a cikin imani da musulunci da cewa, kuma tana tunatar da mu akan cewa lalle mafi girman haƙƙoƙi, mafi zama wajibin haƙƙi akan musulmi shine haƙƙin iyayen da suka haife shi. Allah maɗaukin sarki akan wannan ne ya haɗa haƙƙinsa na kaɗaita shi kaɗai subhanahu wa ta'ala da kuma kyautatawa iyaye. Yana gama cewa ka bautata min ni kaɗai, kada ka sanya min abokin tarayya. Abu da Allah zai faɗa na gaba saboda mahimmanci da kima da girman haƙƙin iyaye, sai Allah ya ce kuma iyayenka kyautata musu. Allah ya ce mun riƙi alƙawarin Banu Isra'il, abin da muka riƙa da gare su shine kada ku bautata wa kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan wa bil walidaini ihsana, ai wa ahsinu bil walidaini ihsana. Iyayenku kyautata musu matuƙar kyautatawa. Iyayenku ku yi musu hidima, ku yi musu da'a, ku yi musu biyayya matuƙar yin hidima da yin da'a. A wani gurin Allah ya ce ku bautata mun ni kadai, kada ku sanya mun abokan tarayya. Ya ƙarshe sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. Wani gurin Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Ga ya musu ma ya ma'aikin Allah, ku zo in karanta muku abin da Allah madaukin sarki ya haramta muku. Abin da Allah ya haramta muku na farko shine shirka.
Sannan abu na biyu da Allah yake so ki haramta muku shine saba ma iyaye. Da haka kyautata wa iyayenku, lalle mafi cancantar kyautatawa. Ya ƴan uwa, mu sani iya daga cikin abin da Allah ya yabi annabawansa da shi shine kyautatawa ga iyayensu. Allah ya faɗa game da Annabi Yahaya cewa shi ya zama mai biyayya ga iyayensa, sannan bai zama jabberi mai saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Haka Allah ya faɗa game da Annabi Isa, ya ce Annabi Isa ya zama bawan Allah mai kyautatawa mahaifiya, mai da'a ga mahaifiya, mai yi wa mahaifiya duk abin da take so. Sannan Allah bai sanya Annabi Isa ya zama wani jabberi wanda wato mara rabo ba. Wannan yana nuna ma cewa ashe duk mutumin da ke saba ma iyayensa ko yake faɗa da iyayensa, to wannan ya zama mai saban Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama shaqi wanda ba zai rabo fuska ta magana ne ko ta aiki ne. Wannan ana buƙatar ka zama ɗa mai kyautata wa iyaye, ka zama ɗa ne kai wanda kake kyautata wa iyayenka, ya zanto iyayenka suna alfahari da kai a matsayin ɗa. Lalle mu sani cewa akan wannan hadisai da dama na kowa ilimi a duniya, to wajibinka ne idan ka je gaban iyayenka ya zanto cewa ka kaskanta, ka nuna kimarsu da darajarsu. Har ma a ƙarshe Allah ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kullun ka ringa cewa Allah madaukin sarki yayi musu rahama kamar yadda suka rene ka, suka rahamta ma lokacin da ya zanto cewa kana ƙarami. To lalle iyaye sun cancanci wani kima da daraja. Ka ringa roƙa musu Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu subhanahu wataala. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da za mu duba wajen kyautata wa iyaye. Wani bawan Allah ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ina so na je yaƙi, kamar yadda yake a cikin sunanin Nasa'i. Ina so zan je yaƙi, na zo zan yi shawara da kai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana da mahaifiya? Ya ce eh, ina da mahaifiya. Ya ce ka je ka lizimce ta, domin aljanna ka tana ƙarƙashin ƙafarta. Idan mun kalli hadisin Abdullahi dan Abbas, wata rana wani ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, ya ce na nemi auren wata yarinya amma sai ta ƙi ni, sai dai za ta auri wani. Kishi sai ya kama ni, da kishi ya kama ni kawai sai na kashe ta. Sai sai da Abdullahi dan Abbas, shin zan iya tuba? Tambayar da Abdullahi dan Abbas ya masa ta farko shine mahaifiyarka tana raye? Sai ce a'a, mahaifiyata ba ta raye. Sai ce ka je kai sai ya fari. Ata ibn Yasar ya tambaye shi ya ce masa ya mutum zai yi kisan kai sannan kuma ka tambaye shi mahaifiyarsa tana raye? Ya ce ai ban san wani aikin nagarta da yake da girma a wajen Allah ba irin kyautatawa mahaifiya. Da haka lalle iya daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi shine kyautatawa iyayenmu. Shi yasa wani Iyas ibn Muawiya mahaifiyarsa ta rasu, da mahaifiyarsa ta rasu sai ya zo yana kuka. Aka ce da shi me yasa kake yin kuka? Yace ina da ƙofofi ne guda biyu waɗanda suke a buɗe zuwa aljanna, to yau guda ɗaya an rufe min ita. Mana mutuwar mahaifiyarsa ƙofa biyu gare shi, ga ƙofa ta ɓangaren mahaifi, ga ƙofa ta ɓangaren mahaifiya. To amma yau mahaifiyar ta rasu. Kasancewar mahaifiyar ta rasu a yau, to wannan sai yake ganin cewa lalle ƙofarsa guda ɗaya ta shiga aljanna, to lalle Allah maɗaukin sarki yau ya toshe wannan ƙofar. Dan ka gane cewa wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas da wannan magana ta Iyas ibn Muawiya, abin da take nuna ma girma da daraja ta mahaifiya wanda ake son kyautata masa, ake son mutunta mata, ake son kimanta mata. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim, wani mutum ya zo gurin Annabi sallama ya ce ya ma'aikin Allah, wa zan wato waye zan kyautata zamana da shi? Ma'ana na ringa mai abin da yake so, na ringa kyautata masa, na ringa mutunta masa. Manzo Allah ya ce mahaifiyarka. Wannan bawan Allah ya ce daga nan sai waye ƙara ce mai sai mahaifiyarka. Na uku ma ya ce sai mahaifiyarka. Ana huɗu ne sai manzo Allah sallama ya ce masa sannan mahaifinka, saboda sanin girma da kima da daraja na iyaye. Shi yasa yana daga cikin manya-manyan laifuka munana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim. Na ɗayan su shine al-ishraku billah, shine hada Allah da wani a wajen bauta. Na biyu shine saba ma iyaye. Na ukun su shine kisan kai. Na huɗu kuma shine rantsuwar da zaka yi akan ƙarya dan ka ci haƙƙin mutane. Shi yasa za ga cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakra, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce bana ba ku labari manyan laifuka a cikin manya-manya ba.
Ma'ana an ware manyan laifuka, to waɗanda suka fi girma a cikin manyan. Sahabbai suka ce, ka gaya mana ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi na farko da ya ce shirka, na biyu sai ce saba ma iyaye. Wannan iya daga cikin manya-manyan laifuka a cikin manyan laifuka. Bayan ka ware ƙanana a gefe, ka kawo manya a gefe, to mafiya girma a cikin manyan shine shirka da Allah da kuma saba ma iyaye. Wannan ya sa lallai ya zama wajibi, ya zama tilas mutum ya zama yana daga cikin abin da yake shine kyautata wa iyaye. Har ma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ai shi mu'amala da iyaye bashi, in ka kyautata Allah zai baka yaran da za su kyautata ma, in ka munana kai ma za ka gani, saboda kamatu dinu tudan, yadda kai haka za a ma, aljaza'u min jinsil amal, irin abin da kai da shi za a saka ma. In ka kyautata wa iyayenka, ka yi musu biyayya, ka kimanta su, ka darasta su, sai Allah ya hore ma 'ya'ya da za su kimanta ka, su darasta ka, su mutunta ka a lokacin da kake buƙatar taimakon su. Amma in ka yi abin da ka ga dama, to wannan kuma Allah maɗaukin sarki yana kallon ka, kuma Allah maɗaukin sarki shi ya san irin hukuncin da zai yanke ma. Wannan ya sa ya zama wajibi, ya zama tilas mu girmama iyayenmu, mu mutunta su, mu kimanta su. Iya daga cikin abin da ya kamata mu bayan ba sa raye shine mutunta sadar da zumuncin su na ƴan uwantaka da kuma na abokantaka. Sadar da zumuncin su na ƴan uwantaka da na abokantaka, lalle mu ringa kulawa da wannan, saboda iya daga cikin biyayyar da za mu yi musu bayan rayuwarsu to shine mu kimanta su a irin wannan hali, mu darasta su, mu kimanta su, mu mutunta su. Wata rana wani bawan Allah ya ce da Umar ɗan Khattab, ya ce ni ina da mahaifiya, wannan mahaifiyar wato girma ya kama ta, bayan ya kama ta ba ta iya biyan buƙatar ta ko ta je inda za ta je, sai dai idan na ɗauke ta na kai ta, ma'ana na sa ta a bayana, na goya ta, na je na kai ta. Sai ya ce idan ina yi mata wannan na biya ta haƙƙinta? Umar ya ce a'a, baka biya ta haƙƙinta ba, domin ita tana yi ma irin ta yi ma irin wannan a cikin rayuwarka, tana buƙatar ka ci gaba da rayuwa. Lokacin da mahaifiyarka ke goya ka, so take Allah ya raya ka, Allah ya tsayin rayuwarka, ya tsawaita rayuwarta, ya tsawaita rayuwarka. Amma kai kuma a yanzu kana yi mata ne kana fatan kawai a rabu lafiya, kana yi mata ne a daidai lokacin da so kake a rabu lafiya. Kuma duk lokacin da ka ji wani ya ma addu'a ya ce Allah ya raba lafiya, wai Allah ya sa ta mutu kai ka ci gaba da rayuwa. Wannan shine farkon abin da ke zuwa zuciyar mutane, cewa idan an ce kai da iyayenka Allah ya raba lafiya, to ma'ana su za su mutu kai kuma ka ci gaba da rayuwa, har ka ci gaba da alfaharin cewa ni fa mun rabu da iyayena lafiya. Amma su lokacin da suke yi ma, suna yi ma ne saboda me? Suna buƙatar rayuwarka, suna buƙatar ya zanto cewa rayuwarka ta zama ta yi albarka. Yayan uwa, magabata sukan yi wa juna wasiya da cewa kar ka yadda ka ringa yin abota da mutumin da kasancewa baya zaman lafiya da iyayensa, baya kyautata wa iyayensa. Umar ibn Abdulaziz wata rana ya ce da wani bawan Allah, kada ka yi abota ga wanda yake saba ma iyayensa, domin idan ka yi haka kana abota da shi, yadda ya saba ma iyayensa kai ma wata ran sai ya saba ma. Me ya ja dalilin da zai saba ma ya munana ma? Saboda ya saba wa iyayensa, ya munana wa iyayensa. To amma ga mutum yana shiri da iyayensa, yana kyautata wa iyayensa, yana mutunta iyayensa, to kai abota da shi, kai ma zai kimanta ka, zai mutunta ka. Ya ƴan uwa, mu sani cewa wata rana Abdullahi dan Umar ya gamu da wani bawan Allah a hanya, wata hanya a cikin garin Makka. Sai mai sallama, ya ɗauke shi akan abin hawansa wanda yake akai, ya bashi wato rawaninsa wanda yake a kansa. Sai wani ya tambayi Abdullahi dan Umar, ya ce wannan mutum balaraban ƙauye ne. Abdullahi dan Umar sai yake cewa baban wannan ya kasance yana ƙaunar Umar ɗan Khattab, tunda babansa yana ƙaunar mahaifina, ni kuma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna abarral bir silatul rajuli ahla wuddi abi. Iya daga cikin mafi wato girman sadar da zumunci shine mutum ya sadar da zumuncin waɗanda suke ƙaunar iyayensa. Ya ƴan uwa, lalle mu sani cewa kasancewar ɗa na gari bayan rayuwar iyayenka ka zama ɗa na gari shi ma biyayya ne a gare su. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar idan ɗan adam ya rasu, ayyukansa gaba ɗaya sun yanke sai guda uku: ko dai sadaka mai gudana, Ko ilimi da ya koyar, ko ya bar ɗa nagari da zai ringa mai addu'a. To kasancewa ka ɗa nagari da za ka ringa addu'a ga iyayenka, wannan iya daga cikin abin da ya kamata ka yi wa iyayenka bayan rayuwarsu. Da wannan da ire-iren abin da za ku ji, wannan da shine ake kyautata wa iyaye, ake biyayya ga iyaye, ake mutunta musu, ake kimanta musu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وأهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.